Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kyawawan yan uwa da abokanai na intanet baki ɗaya, barkanku da warhaka, barkanku da zuwa Cyber Exploit Hausa. Na'am, so insha Allah a bidiyon mu na yau za mu ci gaba da tattaunawa game da HTML tutorial da muke gabatarwa a cikin wannan channel mai albarka, wanda wannan shine bidiyo na takwas insha Allah. So a bidiyon mu na yau za mu tattauna game da HTML attributes, okay? Attributes. Da an ce HTML attributes, attributes ana amfani da su ne wajen ƙara bayani, ko mu ce wajen haɗa bayani game da HTML elements, ko mu ce game da HTML tag, okay? So yanzu zan danna shift 1 colon ke exclamation mark, zan danna enter. Na yi bayani game da wannan a bidiyon mu na baya, okay? So wannan kenan. So a nan kamar yadda kuke gani akwai attribute wajen guda huɗu a nan inda nake ganin su. So attribute na farko shine lang ɗin nan. Lang attribute ne na HTML tag da kanta, okay? Wanda yana nufin yaren da HTML ɗin za ta amfani da shi shine English, okay? So kun ga cewa ya ƙara bayani, an ƙara wa HTML tag bayani cewa browser nan ta gane cewa da English za mu yi amfani wajen fassara wannan website ɗin, okay? Haka zalika wajen meta tag ɗin nan za ga cewa muna attribute na charset, character set kenan. So character set attribute yana nufin cewa browser nan ta fahimci cewa muna encoding ɗin website ɗin nan using UTF-8, okay? So sannan muna da HTTP dash equivalence kenan, okay? So shi ma attribute ne on its own. Muna da attribute na name duk a ƙarƙashin meta tag, okay? Haka zalika a body yanzu muna da attribute na style. Misali muna so a styling ɗin nan, me muke so mu styling? Muna so mu canza a background color, okay? Background color muna so ta kasance, misali ya mu ce tomato, okay? So bari na koma in je in buɗe wannan index.html ɗin nan da browser ɗin, okay? So zan buɗe shi using browser. Kamar yadda ke gani, background color ɗin mu ta kasance wannan kala, tomato color, okay? So wannan kenan. So abin da zan yi shine bari na mayar da wannan gefe, sannan kuma ita ma wannan ɗin zan da ita gefe, okay? So amfanin attribute kenan, suna ƙara bayani wa ainihin element, HTML element, bi ma'ana tag ɗinmu. So ba lallai sai body ba, za ka iya adding abubuwa da dama. Misali ya mu iya cewa color. Again, akwai bambancin background color da kuma color. Color shine ainihin text color, bi ma'ana foreground color, okay? Yanzu muna so ya kasance bari mu sa, akwai wani kala da nake, me sunan shi ne? No, misali bari mu sa red, no, kuma bari mu sa yellow, okay? So yanzu duk wani rubutu, yanzu a duk za mu rubuta paragraph a nan, za mu rubuta p tag a nan, okay? P, okay? Yanzu za mu ce "This is my website." Za ga cewa ainihin rubutun zai koma yellow, okay? So amfanin color kenan da kuma background color, bambancin su kenan. So kun ga duk wannan yana ƙara bayani ne, yana ƙara information game da ainihin HTML element namu, okay? So wannan su ake kira da attributes. Ba lallai sai style ba, akwai abin da ake cewa da ID, okay? Yanzu bari mu misali, bari mu creating div. Mun yi bayani game da div, okay? So mun ce div ana amfani da shi ne wajen creating section, bai ma'ana ka ware wani ɓangare a cikin website ɗinka, ka ware ɓangaren nan shine header, ɓangaren can shine footer, ɓangaren nan shine navigation, ɓangaren can shine kaza, okay? Akwai attribute wanda ake kira da ID, okay? So a nan za ka specify wani irin ID kake so ka baya wa wannan section ɗin. Misali za mu kira shi da home, shine ID ɗin da za mu bashi, okay? So ID ɗin nan za ku iya canza mata. Misali za ku iya cewa style, okay? Wani irin style? Misali color ko kuma background color ko kuma font, yanayin rubutun, font family, wani irin font family kuke so ku amfani da shi? Ga su nan duk za ku iya amfani. Za ku iya amfani da Times New Roman, za ku iya amfani da Arial, Arial Black, Impact, Cursive, Fantasy, Calibri da sauransu, okay? Ba lallai sai font family ba, har font me yake da suna, har font, oh my God, okay? So bari na sake rubuta style ɗin, okay? Style attribute.
Wow, dan gafarce ni. Okay, so ba iya ID ba attribute, akwai amfani da style attribute, style haka. Okay, akwai irin su font family, font weight, font height, okay, da sauransu. So yanzu misali font weight bold, muna so ya kasance bold ne. Okay, so wannan kenan. So a ƙarƙashin div misali za mu creating a UL, ordered list, unordered list kenan. Okay, so ordered list za mu rubuta list item, misali muna da home. Okay, so misali nake mana, zan ce Control C, zan zo ƙasan shi in yi pasting, Control V. Okay, so bana tunanin in maybe ba kwa gani. So abinda zan yi ce wajen home, so zan canza wannan ya kasance about. Okay, so wannan kenan. Na so bari na refreshing page ɗin nan ku gani. Na so kun ga duk kowane rubutu, ko da mun canza kala, sai dai mun canza kala a cikin wannan attribute na style ɗin div ɗin nan shine. Amma by default tunda mun ce body ɗin da kasance color ɗin ya kasance yellow, shi yasa kaga kowane rubutu za mu ya kasance yellow. Sai dai in mun zo nan misali za mu ce color ɗin div element namu ya kasance color to be red misali. Okay, so yanzu muka refreshing page ɗin nan, za ku ga cewa color ɗin ya koma red. Okay, so ko da kun yi defining attribute a ainihin body tag, so za ku iya modifying ɗin attribute ɗin nan. Okay, so wayannan tags ɗin za ku ga cewa suna da attribute daban-daban, ba lalle sai attribute na ID da kuma style ba, akwai na ID, na class. Okay, wanda za mu zo mu tattauna game da class insha Allah nan ba a daɗewa ba. Okay, class, to a nan za mu rubuta ainihin class ne, mu rubuta misali section hyphen header. Okay, so wannan kenan, ko kuma nav section. Okay, za ku iya rubuta kowane irin class ne. Okay, za mu zo mu tattauna game da section, class kenan. Okay, so wannan kenan. Na so akwai abubuwa da dama da za ku iya amfani da su wajen ganin kun yi amfani da attribute wajen styling ɗin website ɗinku. Okay, so abubuwan da nake so ku gane shine HTML attribute ana samun su ne a cikin HTML tag. Bai ma'ana muna da body tag, so ga attribute an same shi a cikin within the opening body tag. Okay, haka zalika ID an same shi within the opening div tag. Okay, haka zalika lang attribute an same shi ne within the attribute na HTML element. Okay, so HTML attribute suna bayyana ne a cikin ainihin tag na farko, bi ma'ana buɗewan tag na farko. So inda muka ce akwai tag na opening and closing, misali li ɗin nan ga opening din shi, ga kuma closing din shi. Mun yi bayani game da wannan a bidiyon mu na baya. So HTML element can have multiple attributes, kamar yadda muka ce nan HTML element na div yana da multiple attributes. Attribute na farko shine ID, attribute na biyu shine style, sannan kuma attribute na uku shine class. So za ku iya amfani da attribute daban-daban da yawa. Okay, shi yasa muka ce it can have multiple attributes. Okay, so sannan kuma HTML elements suna da name da value. Okay, yanzu style ɗin nan shine sunan attribute din. Me value din? Value na farko shine background color, mun ce tomato. Value na biyu shine color, mun ce yellow. Okay, sannan kuma a na ƙasa value na uku shine name na uku shine class, sannan kuma value shine nav section. Okay, so yana da zai kasance yana da attributes mai suna da kuma abin da sunan ne ya kunsa. Okay, so ba lallai sai background ba, ku iya su margin, text align, okay, background color, background da kanta, okay, irin su float, duk za mu zo mu yi wannan idan muka zo CSS. Okay, so akwai abubuwa da dama game da attribute. Okay, so wannan kenan. Na so akwai attribute irin su href. Misali bari na goge wannan, sannan kuma body din shi ma gabaki ɗayan shi bari na goge. Okay, kamar yadda na ce misali akwai attribute na href. Okay, a baya mun yi amfani da a wajen creating link a cikin website ɗinmu. So a ɗin ai shine ainihin tag ɗin element ɗin HTML. Href Attribute ne na wannan anchor tag ɗinmu, okay, wanda yana nufin yana ƙarawa wannan anchor tag ɗin bayani cewa ga website ɗin da ku je, https www kaza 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 kaza.com. Okay, so amfanin href kenan. Okay, https://www, misali za mu ce facebook.com. Okay, na so wannan kenan, wannan shine a href. So akwai attributes da dama irin su style, mun yi bayani game da wannan. Okay, so style zai iya kunsan font size, okay, color da sauransu. So wannan kenan game da attribute. Okay, so insha Allah duka duka da wannan za mu kawo ƙarshen wannan bidiyon. Idan kai sabo ne zuwa channel ɗin mai albarka, muna roƙonka da ka taɓa mana subscribe button, sannan ka taɓa mana alamar ƙararrawa. Idan ka kasance tare da mu a cikin wannan channel mai albarka, muna roƙonka da kai like wannan bidiyon, sannan kai share ɗin shi zuwa ga 'yan uwanka, abokananka, domin su ma su amfana. Idan kana tambaya ko wani ƙarin bayani ko mun wani kuskure da kaga ya kamata ku sanar da mu, za ku iya tuntuɓar mu a can comment section ko kuma a cikin description ɗin wannan bidiyon. Na'am, so da wannan za mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Peace.